Zuwa da dai. Karatun ko ka zuwa da dai.
Assalamu alaikum. Eh, ai yanzu nan ina hawa na ga gidan a buɗe, na ce a ba ma inda zan shiga ai.
Ka zo yanzu za mu
Da zan je gidan Malam Albani. To Allah ya saka da alkhairi.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam Observer.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Ya Sheikh.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau da za mu ci gaba da karatunmu cikin wannan littafi na Hikmatun min at-Tarikh ma baina wafatin Nabiyyi sallallahu alaihi wasallama ila maqtal Husayn radiyallahu anhu sanata 61 hijriya na Ash-Shaykh al-Allama Uthman bin Muhammad al-Kamis, Allah ya kara masa albarka. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon faɗin daidai, aiki da daidai. Yau kuma za mu tashi kan darasinmu na 24 a cikin wannan littafi da muka fara daga farko zuwa nan inda muka tsaya. Kuma muna nan akan tarihin Abubakar na Siddiqu, abubuwan da ya rage muka ɗan bi muka ɗauko cewan da me da me ya zamana abubuwan da ya yi a dunkule, abubuwan da muka ji a tarihin shi, tunda dama tarihin ba wai da yawa ne za mu ɗebo ba, amma in ba haka ba shi kaɗai ma za a iya yin shekara da wani abu ana wannan karatu, barantana a ce karatu 20 da ɗan wani abu a ce an gama tarihin shi. Malai ce na 40, za mu tashi kan nukta na 40. قام الصديق رضي الله عنه بتحقيق في مقتل ابن نويرة، وانتهى إلى براءة ساحل خالد من تهمة قتل مالك بن نويرة. Kuma Abubakar Siddiqu bai dai shiru ba haka kawai, ya ci gaba da bincike game da kashe Malik ibn Nuwaira da aka ce Khalid bin Walid yayi. To me da me ake zargin da ake cewa wa ya kashe shi ne dan ya auri matarsa ko wani abu? To Abubakar Siddiqu a matsayinsa na shugaba na khalifa, to bai zanna yayi shiru ba kawai, me yayi amfani da Allah in ja'akum, faɗin Allah in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Yayi bincike akai, ya bincika ya gano to me ne ya faru tukunna, me yaya Khalid zai iya bara'a kan wannan abin ko ba zai iya ba tukunna, da shawarin Umar dan Khattab da binciken da suka yi suka tabbatar cewa me Khalid bin Walid yayi bara'a akan wannan abubuwan da ake tuhumar sa. Fakar kana Siddiq radiyallahu fi hadha sha'n aksar ittila'an ala haqa'iq al-umur, ya kasance mai yawan leke-leke akan al'amura da suke ne na gaskiya akan wannan abubuwan, me ne gaskiyan abin da yake ciki da sauransu, saboda mai kar ya zo ya abu akan kuskure, kar kuma ya abu mai wanda zai zo ya fada cikin matsala a ciki. Wa abadan nazari fi tasrifiha, kuma ya yi dogon bincike da dubi mai girma saboda ya gano cewa me matsalar da ke ciki, me ne gaskiyan wannan abu, kuma me abubuwan da ke da alaka da shi da sauransu. Ma baqiyatu sahaba, da sauran sahabban manzo Allah ya sa su ci gaba da bincika masa. Li'annahu khalifatan, saboda shi khalifa ne, wa ilayhi tasiru al-akhbar, gare shi duk wasu labarai ake zuwa aka gaya masa, duk wani abun da ke faruwa shi za a zo a gaya wa, matsaloli in yana faruwa wani waje shi za a zo a gaya ma, duk wani abun da ke tafiya shi za a zo a gaya wa. To yana daga cikin abubuwan da me Abokan Siddiqu bai gushe ba yana kai kawo da neman wannan abubuwan da kuma abubuwan da ke da alaka da shi. Na 41 mala ce innama kana Siddiqu radiyallahu anhu tawalla likadin wasta'anahu bihi li'annahu kana shadidan litaba'ud bihi amru wa yaktalitu shadidan bil layl. Kuma abin da yasa Khalid ibn Walid Abubakar Siddiq ya ɗauke shi ya sa shi cikin abubuwan da ya shafi jagorancin yaƙi na buɗe Sham da aka yi da kuma abin da ya shafi yaƙin wanda suka yi ridda, saboda ya kasance shi mutum ne mai tsayewa akan abin da mai harkan yaƙi, mutum ne mai ƙarfi, kuma mutum ne mai jurewa akan abubuwan da yake ciki, yana da tsayawa akai. Fa inna mujarradul lin yafsidu wa mujarradul shiddati yafsidu. Kuma saboda me a ga cewa bayi da sauƙi sosai akan abin da ya shafi abokan gaba, amma kuma na da sauƙi ma abokan wanda suke tare da shi, yana kyautata musu da abubuwan da yake ciki. To dole sai an haɗa biyu, ya zama dama yana da tsanani akan abokan gaba kuma yana da sauƙi ma wanda suke kwamandodin da suke yaƙi tare da shi. To yana daga cikin abin da ya sa mai Abubakar Siddiq fa kana yaqumu bi istishari Umar wa bi istaba'ud Khalid, sannan ya kasance yana neman shawarin Umar Da kuma abin da ya shafi mai tambayan yaya Khalid, ina za a tura shi, da me da me ya kamata a masa, da me da me ya kamata a tabbatar da shi a ce yayi, da sauran abubuwan da ke da alaka da shi, abubuwan da zai je ya naki. Wa hadha min kamalihi alladhi sara bihi khalifatu rasul sallam. Yana daga cikin cikan kamalan Abubakar Siddiqu, saboda me ya zama kalifar manzon Allah? Saboda cikan wa'annan abubuwan ne, saboda kyakkyawan siffofi da yake da shi da kyakkyawan abubuwan da yake da shi na zama da al'umma, shi yasa me aka zama mai aka ce masa shi kalifan manzon Allah ne. Na 42, kana lil Musanna bin al-Haris dawrun kabirun fi iqtida'i fitnati al-Bahrain. Lalle Musanna ibn al-Haris ya daga cikin wanda suna daga cikin wanda suka yi ƙoƙari sosai akan abun da ya shafi fitintunun da ya faru a Bahrain, wal wuquf biha, kuma ya tsaya akan ta, bi qawadatiha bi janibil Ala ibn Hadram. A tsaya mai ya tsaya akan mai ya taimaki al-Ala ibn Hadram. Dama shine gwamnan su a wannan wajen. To sun yi ƙoƙarin su ce za su kashe shi gwamnan, amma shi wannan ya yi ƙoƙari sosai, ya tsaya akan abin da ya shafi mai Musanna, ya tsaya akan abin da ya shafi ya dace, kuma su sun tsaya akai har Khalid bin Walid ya je aka ci nasara akan abubuwan da ke da alaka da wannan mutanen. Wa hajara hatta balaga Mus'ab darajatu wa qada fi silati Ali fi quwwati al-faris wa amalahu, wa qad kana al-akbaru tusila ila as-Siddiq. Kuma ya kasance mutum ne da ya tsaya akan abin da ya shafi mayakansa, kuma har an samu lokacin da ya yi ƙoƙari sosai. Abubakar da ya bar duniya, Umar ma ya ci gaba da shi harkan yaƙi. Sannan Umar ma da ya bar duniya, Usman ya ci gaba, kuma Sayyidina Ali ya lokacin Sayyidina Ali tukunna mami ya iya ya bar duniya a cikin abubuwan da yake ciki. Kama ka akbaru tusil ilayhi Siddiq, kuma labarin Siddiq, Abokan Siddiq suna zuwa masu tun lokacin yana raye. Labarai suna zuwa abubuwan da ya yi na kyawawa, da abubuwan da ke da alaka da shi, da abubuwan da ke da alaka na hukunce hukuncen da yake yi. Wa sa'ala anhu ashabuhu fa qala laysa fihi Qais bin Asim. Lalle aka tambaye shi me yaya game da abin da ya shafi me Qais bin Asim al-Muqri, Qais bin Asim al-Muqri, hadha rajulun ghayr khamilan alladhi adh-dhaka wala majhul an-nasab wala dhill ma'ad, hadha Musanna bin al-Harith ash-Shaybani. Shi aka ce me ai shi wancan ya aka faɗi wani magana daban, aka ce ba zai iya abin da yake dace ba, amma dai ga Musanna ibn al-Haris ash-Shaybani, shi zai iya abin da ya dace. Kuma Abokan Siddiq ya ci gaba da tabbatar da shi ya taimaki mayaka a wannan wajen, kuma da abubuwan da ya yi na taimakawa musulunci. Na 44, malai ce ta'tabiru Hurmuzan hadm Bani Hanifa fil Yaman fil Yamama amunun jayshi Khalid qasiran qasiyat adh-dhuhr li harakat ar-ridda. Lalle yana ga cikin abin da aka sha wahala a kansa, yaƙi da aka yi na Yamama, yaƙin da aka yi na Yamama na kashe kabilar Banu Hanifa, mutanen Musailamatul Kazzab. To Musailamatul Kazzab an sha wahala sosai a wannan wajen. Yana daga cikin wahalar da aka sha sosai a cikin wanda suka yi ridda, kuma an kai kawo sosai. Wa kana mimman dammi shahadatul muslimin fi harbil Yamama. Da yawa musulmai sun yi shahada a wannan yaƙi da aka yi na Yamama. Kasirun, masu yawa, min huffazil Qur'an, mahaddata Qur'ani, wajen mutum 40 ne suka mai mahaddata Qur'ani suka yi shahada a wannan wajen. Shine ma ce me wa qad nata'ajahu ala dhalika an qama Siddiq radiyallahu anhu bi mashawara Umar bin Khattab bi jam'il Qur'an. Saboda wannan shawarin ma, wannan yaƙin da aka yi aka kashe mahaddata Qur'ani da yawa a wannan wajen, yasa Abokan da Siddiq yayi shawari da Umar dan Khattab cewa me yaya za a yi. Umar ya dinga ba da shawari, aka dinga kai kawo har aka tattara Alqur'ani aka rubuta shi waje ɗaya. Wannan ma mun ji wannan maganganun a baya da ya wuce. Yana ga cikin abubuwan da Abokan da Siddiq yayi, wanda duk duniya ba a fara wanda ya fara wannan abubuwan ba sai shine yayi wannan aikin, ya tattara Alqur'ani waje ɗaya, kuma al'umma suna faɗan yabo da kyakkyawan magana a kansa. Minar rafki wal azmi, cikin abin da ya shafi na ganye da kashishuwa da fatu da aka rubuta, duka ya tattara su ya mai da su waje ɗaya dan aka rubuta su, da wanda suka haddace da kuma wanda suke da alaka da shi. Da wa aka ba wannan aikin? Shine Zaid bin Sabit al-Ansari. Shi ya wannan aiki a ƙarƙashin jagorancinsa da kuma su Sayyidina Ali, su Uthman dan Affan da sauran sahabban manzo Allah, wanda da su aka haɗu aka taru aka yi wannan aiki, wanda na gwada ma cewa sahabban manzo Allah mutane ne na gaske, wadda ba mutane ne na wasa ba. Sun yi iya abin da za su yi game da abin da ya shafi mai tabbatar da wannan abubuwa da yake da alaka na khalifancin Abokan Siddiqu da yi. Malai ce na 45, تحقيق شروط التمكن ولزوم كلهم في عهد الصديق رضي الله عنه والخلفاء الراشدين من بعده. Abokan Siddiq yayi ƙoƙari akan kalifancinsa da yayi ƙoƙarin cewa me ya za a yi a ce al'umma su zanna waje ɗaya, su zama suna kan tuta guda ɗaya, su zama kalma ƙwaya ɗaya suke amfani da ita. Abokacin Abokan Siddiq, musulmai duka sun haɗu waje ɗaya, babu wani wanda yake mai ya saba masa.
Ya zama na musulunci yana magana da kalma ƙwaya ɗaya. To tun daga wannan lokacin da aka kulla wannan, sai zama har lokacin Umar ma aka ci gaba da wannan abubuwan, lokacin Usman ma haka. To lokacin Sayyidina Usmanu, ƙarshe ƙarshen mulkin sa, da fitina ya faru aka zo har aka kashe shi, sannan kuma ya jawo har aka kashe Sayyidina Ali ma bai sha ba akan wannan fitinan. Kuma dama manzo Allah ya ce Umar shine ƙofar fitina, in an kashe shi kuma fitina za su ci gaba da yaɗuwa a cikin musulunci, kamar yadda hadisi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim, hadisin Huzaifa ibn Hisr al-Yamani. To wannan daga cikin abubuwan da Siddiq, Abubakar Siddiq yayi. Wa kana Siddiq al-fadl bi ba'da Allah fi tadhkirati al-umma bi hadha shart. Kuma Abubakar Siddiq da falalan da Allah ya masa, ya tunatar da al'umma ya za su yi su dogara su tsaya akan abin da ya shafi sharadi, a tsaya akan abubuwan da yake guda ɗaya. ولذلك رفض طلاب العرب في وضع الزكاة عنه، وأسرى عليه بأس جيش أسامة والتلذم بالشراء وكامل ولن ينزل على صغاره ولا كبره ولا كبيرة. Kuma yana ga cikin abubuwan da me Abokan Siddiqu yayi, waƙa hana zakka Larabawan ƙauye wanda ba su daɗe da musulunta ba suka hana zakka. Abokan Siddiqu bai yadda aka bar su ba, sai da aka yaƙe su, aka dawo da su kan abin da yake na daidai. Wanda suka musulunta suka dawo, wanda kuma suka ƙi aka yaƙe su, aka gama da su, kamar yadda muka faɗa cewa me yaƙin Yamama da aka yi da sauran yaƙuƙuwa da aka yi a ƙarƙashin daula ta musulunci a lokacin Abokan Siddiqu. To ba a gushe ba, wannan abubuwan yana nan yana kai kawo, wanda suka hana zakka su ma har yadda aka dawo da su. Sannan Usama ibn Zaid, manzo Allah dama ya kulla mayaka kamin ya bar duniya, kuma Usama yana nan, kuma cikin rundunan nan akwai manyan sahabbai a cikin su, su Umar na ciki. So amma daga cikin abubuwan da me Abokan da Siddiqu ana ta cewa me, to ko za a fita da wannan yaƙin, ya kamata a canja shugaba, a sa wani wanda ba Usama ba, a sa wanda ake ganin shi ba yaro ba ne, kuma ai shi ana ganin sa kamar shi wani abu ne. Sai Allah ya ce ai tun a lokacin da manzo Allah ma ya faɗa me dama ya ce ai ya da ya sa ma'aifinsa ma an me an yi maganganu, saboda kadan ya sa ɗansa ma za a yi maganganu. Kuma Abokan da Siddiqu bai gushe ba, bai bar al'umma ba, sai da ya tura wannan rundunan yaƙi na Usama ibn Zaid din, sai da suka tafi, da ya ce me ko da tsuntsaye za su zama suna me suna caccakan naman mu, ya ce wallahi sai mun tura shi. Bai bar abin da yake ƙarami ko babba ba face sai da ya tabbatar da shi, ya yi aiki da shi. Abokan Siddiqu, yaddan Allah su tabbata a gare shi. Na 46, kana min idadi Siddiq radiyallahu fi hurub ar-riddati ash-shamilatin ma'unatan wa ma'adda faja'ala فجهز جيشا وعقد الولاة واختاره القائدة الحرب الردة. Abubakar Siddiqu bai gushe ba lokacin da aka zo aka yi ridda, wanda suka yi ridda da sauransu, to bai gushe ba ya kulla mayaka, ya sa wanda za su je su yaƙi wa'annan wanda suka yi ridda. Na farko aka kulla mayaka, kuma sahabban manzo Allah suka yi maganganu akai, aka tabbatar da cewa me aka sa mayaƙan da za su je su yaƙe su. Ala qatali wa jami'us sila wal kayl wal ibl, ya sa tattara takuba da dawaki da raƙuma, aka fita. Wa jahadal gazwa, aka shirya. Wa haraba al bada wal jahiluna wal hawa, ya yaƙi biɗa da son zuciya da jahilci duka. Abokan Siddiqu sai da ya yaƙi wani abubuwa, ya yaƙi wani abubuwa, ya tabbatar da me abin da ke da alaƙa na shari'ar musulunci. Wa kaza bi usulul wahidatin wa ittihadi wal ijtima, ya ɗauki usul na ƙwaya ɗaya na addinin musulunci aka doge akai. Sannan kuma me ya yaƙi duk wani son zuciya da mummunan abu. Abokan Siddiqu duka sai da ya gama da ita, bai yadda ya bari aka ce me a zanna a cikin wanda yake abin da yake ba dunkule waje ɗaya ba, wajtima da kuma taruwa waje ɗaya ba. Aka zabi bi ba'd at-tafarruq wa sahala fi iya'i mabda'a taksis, fa Khalid li qiyadati al-jaysh wa Zaid bin Sabit li jam' al-Qur'an wa Abu Barzah al-Aslami lil marasil lil harbi, wa hatamma bi janib al-umam wal ama wa ghayr dhalika min al-asbab. Sannan Abokan Siddiq yayi wannan, sai ce to Khalid ibn Walid ya zama shine shugaba harkan wanda za a yaƙi wanda suka yi ridda. Kaga aka zo sa Zaid bin Sabit wanda za su tattara Alqur'ani, sannan Abu Barzah al-Aslami wajen aika saƙonni ma mayaka da suke tafiya, mayaka kaza shi zai kai musu sako, in ana da bukatuwa shi zai kai musu kaza, shi zai kai musu kaza. Sannan kuma ya kula da harkokin mata da maza duka, ya kula da su, haƙoƙin su duka ya kula musu da shi. Duk wannan daga cikin abubuwan da me darajar da Abokan Siddiqu ya samu da abubuwan da ya yi a lokacin da yake khalifa. Na 47, tazhir al-asaru tahkim shari'a fi asr as-Siddiq radiyallahu anhu. Abokan Siddiqu a lokacinsa aka fara samun hukunce-hukunce na shari'a da hukunce-hukuncen da ke da alaƙa ma mai na usulul shari'a, na tattara mai abubuwan da ke da alaƙa na tariku tashri'il islami, na abin da yake da alaƙa shin shari'ar musulunci da mai da mai aka tattara su.
Da qawaid na fiqhiyya da qawaid da asar duka Abokan Siddiqu lokacin sa aka tattara su, aka yi wannan abubuwa a lokacin sa ba tare da me an daɗe ba, da shawarin sahabbai manya-manya, tunda duka suna nan, kulafa'ur rashidin, ashara an bashiru bil janna, duka suna nan. To wayannan abubuwan aka dinga yi, aka tattara abubuwan da ke da alaka da duka lokacin Abokan Siddiqu da abin da ke da alaka na shari'ar musulunci. To bai gushe ba aka tattara wannan abubuwan. Faqad harasa ala iqamati shari'ati llahi ala anfusihim wa ahlihim. Yace mi dole ne ayi shari'a akan kanmu da kuma iyalanmu. Wa akarasa lillahi fi tahkimihi, kuma Allah ya tabbatar da shi da ikilasi yayi dan Allah kuma ya ci nasara. Fallahu subhanahu wata'ala qawwahu wa shaddada azarahu, kuma Allah ne ya taimake shi, ya tabbatar da shi akai, kuma ya taimaki abubuwan da suke tare da shi, waziransa, ya tabbatar da ya aza shi da wazirai wanda suke nagari. Alal mutaradina wa razaqahum al-amn wa istiqrar, kuma Allah ya bashi ne aka samu nutsuwa da kwanciyar hankali da kuma abin da ke da alaka. Duk wa'annan fitintunun da suka faru a lokacin abokan bayan manzo Allah ya bar duniya, masu hana zakka, masu ridda, da wanda suka ce ma sun yi da'awan annabta da komi, a cikin shekara 2 nan duka Abokan Siddiqu sai da ya kawo ƙarshen su, ba su ba labarin su. Umar ya zo babu wani wanda ya ridda, ya zo ba wani mai da'awan annabta. Shi kawai mai zai yi? Kawai aje a yaƙi wanda suke mai, aje a yaƙi wanda suke da alaƙa da mai, a shigo da su musulunci, ko su yi miƙa wuya ko kuma a yaƙe su. Wannan shine abin da Umar ya zo ya fara yi. Tunda ma Abubakar kamun ya bar duniya ai ya riga ya kulla mayaƙa zuwa ganin Sham, dan aje a yaƙi Sham, a yaƙi a buɗe ƙasar Sham da sauran abin da ke da alaƙa da shi. To duk wannan yayi wannan abubuwan da yake ciki. Malai ce na 48: kana jihad alladhi kasa sahabatu fi harbin ridda idadin riba'iyya li futuhat al-islamiyya. Wannan abin da aka yi Abokan Siddiqu da yayi na yakan wanda suka yi ridda, to ta sa ƙofa ce da aka buɗe, aka ɗiga ɗan ba na buɗe mai kofan wanda suke mai abokan gaban musulunci, da duk wanda suke sa ido wa musulunci, da wanda za su nuna yatsa wa musulunci, duka a lokacin Abokan Siddiqu sai da aka shirya musu don a gama da su a bayan su. Haisu tamayyazat ruwayatu wa zaharat qudrati wa tafajja'at lata'if wa iktashafa qiyadatu madinatu wa taftani alqa'ida fi aslubiha wal qatar harbiyya wa bizalati mahawala. Sannan mai Abokan da Siddiqu lokacin su aka tattara duk wanda ake ganin cewa za su suna da ƙalubale za su yaƙi musulunci, aka kulla mayaka su je su yaƙe su. A lokacin sa aka buɗe duk wasu garuruwa da suke kusa da Jaziratul Arab, wasu ƙasashe daban. A lokacin sa aka tabbatar da me duk abin da ke da alaka da ma wanda za a yaƙe su, da wanda suke kai kawo, da wanda za su zo su ce ma ai su kaza ne. Aljanib Siddiq limatai'a. Sannan Abubakar duk wanda suke da alaka da shi, wanda za a zo a ce za su yi matsala, to sai da ya gama da su. Allati taqatilu wa huwa ta'lamu madha tuqatilu. Sannan ya gwada musu cewa me akan me yasa za a yaƙe su. Shin za a yaƙe su haka kawai ne? A duk yaƙuƙuwan da musulunci yayi babu wanda zaka ce ba me musulmai ne suka ji suka neme su da tsokana. Ai dai ka samu me an nemi musulunci ne da tsokana tukuna kai. Wa kulli shay'in wa huwa ta'lamu min ajli madha tahdiru wa tahada wa tabdhuru, walidhalika kana ada'uhu qa'iman wa futiya azima. Sannan Abokan Siddiq lokacin sa aka tabbatar da cewa me duk wani yaƙuƙuwa da za a yi ana yi ne ba wai dan wani abu, ana yi ne me in sun miƙa wuya sun shikenan magana ya ƙare, in kuma su miƙa wuya ba ne shine za a yi yaƙi da abubuwan da ke da alaƙa da shi. Duk lokacin su sai da aka gama da duk wani ƙasa da take ganin me na kusa da su wadda take da fawa da wanda suke da sauran abubuwan da ke da alaƙa da shi. Ya riga ya bar duniya ya kulla mayaƙa dama me dan aje a yaƙi Sham, Rumawa dukansu, kuma me ba a gushe ba, Umar bai bar duniya ba duk sai da ya yaƙe su. Sannan na 49: tauhid shubuhat al-jaziratul arab shabahu jaziratul bi fadlillahi summa jahada as-sahabatu ma'a as-siddiq. Sannan akwai shubuhoyi da suka zo cikin Jaziratul Arab da abubuwan da ke da alaka na Yahudawa da Nasara, sun zo sun sa shubuhoyi. Ya za su yi ce ah to annabi ne za a ce kuma zai mutu? Wani irin annabi ne a ce kuma zai mutu? In dai annabi ne kuma zai iya mutuwa, to ai bai kamata a ce ma me yayi da shi annabi ba ne, to saboda haka bai kamata a bi shi ba. Sun ta wannan maganganun. To amma mai Abokan da Siddiqu a lokacin sai da ya ƙoƙari duka ya rufe wannan shubohin, aka gama da shi da falalan Allah da taimakon sahabbai. Tata rayatul Islam da kuma mai ƙarƙashin tuta da musulunci. Al-awwal marratan fi tariki, na farko a cikin tarihi, bi zawali ru'usiha, da me da kawar da ƙarƙashin me mafi girman abin da yafi kowanne girma a ciki shine me wa'annan abubuwan da suke cikin gari wadda in ba a gama da su ba to al'umma suna da ƙalubale. Sai da aka zo aka gama da wa'annan abubuwan suka kare a lokacin Abokan da Siddiqu, babu wanda suka rage a ciki. Wa au intizamin dammal madinatul Islam, dan me Dan a zo a samu sauƙi da kwanciyar hankali a cikin musulunci. Wa basarat asiratul islamiyya Madina. Sannan me ya zama daula ta musulunci tana nan a zanne a garin Madina, tana cikin kwanciyar hankali, tana da nutsuwa, tana da abin da me ba a buƙatuwa zuwa ga komi gare ta, tana zanne hankali kwance. Hammatuha ala rabi'il jazira, saboda me mafi yawanci jazira duka ta gama da ita, tana nan ƙarƙashin musulunci. Wa asbahat ummatu tasiru zamanan wahidatun bi mujarrad wahidin bi fikratiha wahidatan. Sai zama me aka wayi gari musulunci yana yawo a lokaci ɗaya duka, ko ina fikira ƙwaya ɗaya, shari'a ƙwaya ɗaya, babu wani fatawar da zai saba ma wani, babu wani shugaban da za a yi masa tawaye, babu wani wanda za a samu ƙalubale. Duka sai da aka wayi gari cikin wannan abubuwan babu matsalar komai a ciki. Faqala intisari lida'war islamiyya, ko ina ne ana yi ne dan a samu taimakon da'awa ta musulunci, wal wahidatul umma, da kuma a samu al'umma ta zama ƙwaya ɗaya, bidan miha, da wanda take dukanta, wa taghlibu ala ulumil takfiri wal isba. Kuma me kama kanat burhanu ala anna ad-dawlah al-islamiyya bi qiyadati as-siddiq qa'idatun ala at-taghallub ala anaf al-azhar al-umma. Sannan me Abubakar Siddiq ya yi ƙoƙari ya yaƙi munanan kabilanci da wani gwada cewa mai ai mu yan dangantaka kaza da kaza ne. Duk wannan Abubakar ya yi ƙoƙari ya yaƙi wa'annan abubuwan, an ci nasara, an gama da wannan, ya zama al'umma tana dunkule ƙwaya ɗaya, abin da manzo Allah ya tafi ya barta. To duk wannan sabanin da aka samu bayan manzo Allah ya bari, to sai da aka samu daular ta zama ƙwaya ɗaya, kuma ana magana da magana ɗaya, ana magana da murya ɗaya, yin komi da murya ɗaya. Abubakar Siddiq duka sai da ya wannan kamun ya bar duniya. Na 50 da dai malai ce asbatatu ahadisu tarikiya ayatin mahawilat litamarrud ala dinil islam siwa aqamat bihi fardun aw jama'a aw dawlatin innama hiya mahawalatin yasira. Sannan ne tabbatar da tarihi ya tabbatar da cewa duk wani abin da ya faru lokacin Abubakar Siddiq ba a samu matsaloli ba, sai yan kaɗan da aka ɗan samu wanda ba za su kai su kawo ba, ba su kai sun kawo ba, aka ɗan iya samu wanda suka iya ɗan kauce ma jama'ar musulmi duka, kuma su ma yadda aka gama da su aka dawo da su ne cikin abin da ke da alaƙa na daula ta musulunci, aka tabbatar da su akan abin da ke da alaƙa mai na daidai da kuma cin nasara da abubuwan da ke da alaƙa da shi da sauran abubuwan da ke da alaƙa da komi da komi da yake ciki. Innama hiya tamridun ala amrillahi imtisalin bi kitabillahi. Kawai dai ne ya sa su bi al'amarin Allah, su bi abin da Allah ya turo manzon Allah da shi, su bi abubuwan da ke da alaƙa da manzon Allah ya bari a cikin Qur'ani, takalifan bi hifzi, sannan ya sa musu a haddace shi, wa hifzi jama'a, kuma a kiyaye jama'ar musulmi, ta'alif al-hawla wa taqsimaha fi nufusi, a tabbatar da cewa ko ina an samu nutsuwa, an samu kwanciyar hankali da kuma tabbatar da al'umma ƙwaya ɗaya. Wa iqamatu madinati dar wa bi muhakamati al-qadi bi iyabati lil muttaqina wa bi ra'ati ala mustada'afina an yadhillahu lahum min az-zahir. Sannan a tsaya akan abin da ya shafi shari'a, wanda ya laifi a masa hukunci, wanda bai da ƙarfi a masa a kwaci haƙƙinsa a bashi, mai ƙarfi ya karɓi kwaci haƙƙin wani a ƙwace a mayar masa. Duk wannan yadda Abubakar Siddiq ya yi su kamun ya bar duniya a rubuce da komai abin da ke da alaka da shi. Na 51 malai ce imma amantaha harbur ma antaha hurubur ridda wastaqarrat al-umur fi jazirati al-arab kanat al-madinatu laha hatta شرعا الصديق في تنظيف قطبة الفتوحات التي ودعها محاولات الرسول صلى الله عليه وسلم فجهات جيش لفتح العراق والشام. Bayan Abubakar ya samu nutsuwa a jaziratul Arab, ya samu nutsuwa a garin Madina, an gama komi, wanda suka yi ridda an gama da su, wanda suka hana zakka an gama da su, wanda suke da awan annabta an gama da su. To an riga an gama komi, to yanzu me ya rage? Sai wanda suke kuma wajen musulunci, su ma suna ƙoƙarin kulla yaƙi su zo su yaƙi musulunci. To Abubakar Siddiq sai ya ce to yanzu abin da ya rage mana, mu je mu yaƙi wa'annan, mu fara buɗe Iraki, mu fara buɗe Sham, duk waje nan me Abubakar Siddiq ya kulla yaƙi. To sannan me sai aka zo aka kulla mayaƙa. Na farko aka sa Yazid bin Abi Sufyan, na biyu aka sa Amr bin As, na uku aka sa Abu Ubaida ibn Jarrah, na huɗu aka sa Khalid ibn Walid. Wayannan rundunan mayaƙa da Shurahbil ibn Hasana aka sa su, suka ce su me su yi Sham. Wane ya fito ta Falastin, wane ya je Tabuka, wane ya fito Bagadaza, wane ya fito ta yankin Kufa. Duka Abokan Siddiqu sai da ya gama haɗa musu mayaƙan nan da komai. Da aka zo abubuwa ya cakuɗe, aka rasa ya za a yi. Sai ce to Amr bin As sai ce mu taru a Yarmouk. Sai ga ra'ayin Abokan Siddiqu ba su yi magana ba, kuma shi ma ya ce mai a taru a Yarmouk, saboda nan ne za a ci nasara. Abin da yake gani, hangen da yake gani kenan. Aka ci nasara, aka fasa ta ƙasa duka, aka fasa ta me ta dawo ƙarƙashin daular musulunci. Sai ga wanda yake ji da kansa shi wani ne ya dawo ƙarƙashin musulunci, wanda ba inda ya iya, dole ne me ya dawo ƙarƙashin musulunci, dole Allah me da hukuncin Allah zai amfani. Na 52 Inna al'amuru allati wajaha Siddiq ila qiyadati futuhat al-Iraq Khalid wa Iyad. Sannan Khalid ibn Walid shine al'amarin da aka fara tura shi ne ya je a fara buɗe ƙasan Iraki tare da Khalid da Iyad al-Gam. Tashiru ila Hasan al-Istira المتقدم الذي كان يملك الصديق رضي الله عنه، فقد أعطى جماعة تعليمها أكثر استراح استيجاس منه وتقييف وتكتيفها، فحدد لكل من قيادة المسلمين جغرفة من منطوق للدخول إلى العراق. Sannan wani abin da zai baku mamaki, Abubakar Siddiq bayan an riga an haɗa mayaƙa, kowannensa da aka haɗa mayaƙa da rundunansa da komi, sai Abubakar ya ce to, a matsayinsa wanda ya san ƙasar Iraki, ya san Sham duka, sai ce to wani, ina so ka shiga ta waje kaza, ka fito ta waje kaza, kuma ka tsaya a waje kaza. In ka samu waje kaza, ka jira ka ci nasara a waje kaza da kaza, to shikenan, magana ya ƙare, ka gama abin da ake buƙata. Abin da nake so kenan ka je kai. Abokan Siddiqu abin da aka faɗa masa kenan, ya faɗa musu su je su yi wannan abubuwan da suka yi, kuma ba su kauce ma wannan abubuwan ba. Ka annama huwa yar'usul qiyadatu min ghayr min ghurfatil ulama al-Hijaz, kamar me mayaƙan yana tara su ne ma a waje ɗaya kawai a gaban sa, yana me yana amfani da su, suna tabbatar da abubuwan da ke ciki. Wa qad basatat imamatu al-qatirat li Iraq bi kulli tadrifaha wa masakiniha. Sannan Abubakar Siddiq ya tabbatar da me abin da ke da alaƙa da Iraki, ya bi duk wani abin da ke me ya sa kwamandodin da za su tare, wanda ba wani wanda zai iya fita a cikinsu, babu kuma wanda zai iya tsallake ma ƙofar rago da aka masa. To duk wannan nan ba a yadda aka bar su ba, ba a yadda aka kauce musu ba, sai da ya zama me an ci nasara a kansu. Abokan Siddiqu ya riga ya gama da su a wannan lokacin, bai gushe ba ana filin yaƙin Yarmouk, Abokan Siddiqu dama ya bar duniya. Shine wanda za mu zo mu ji abun da ke da alaƙa da shi da sauransu. To wannan yana ga cikin abun da yake yayi. Na 53, kala da kada Khalidin fil Iraq iddata maraka kana sababuha fi fatar Iraq. Abokan Siddiqu ya tura Khalid, Khalid kuma ya yi yaƙuƙuwa da yawa, duk saboda me? Dan ya buɗe Iraki. Akwai ƙasa na ƙananan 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 local government, local government da jihohi da suke tare da ita. To yaya abokan ne zai yi Khalid ya yi? So na farko Khalid ya fara yaƙi kamar katu Zatu Sulasi, ya yi yaƙin Zatu Sulasi, an yi marakatil Mazar, ya yi wani waje da ake ce masa Mazar, da wani waje da ake ce masa Waja da Ullais duka, wa fata al-Haira wal Ambar wa Ain Tam wa Dawmatul Jandal wa waqafa al-Hasir wa waqafa al-Masaq wa waqafat al-Qard. Duk wa'annan wajaje ne da Khalid sai da ya gama da su tukunne isa asalin inda ake buƙata ya je isa. Kuma me yasa Abubakar ya tura shi wayannan waje ta nan wajen? Ya san da akwai wayannan garurukan suna nan a jere a jere a jere. So in aka riga aka buɗe wayannan garurukan, to in an je kan gaban asalin ogan na gaba, to za a riga an kashe ƙarfinsa, ƙarfinsa ta riga ta ƙare. To tunda bai da ƙarfi, to za a ci nasara akan shi. Bayan da aka yi nasara, ba za a taɓa yi wa ci nasara akan shi ba, saboda me? An riga an gama da su, sun riga sun gama da shi. To shikenan, Abu Siddiq, Abubakar Siddiq ya riga ya tabbatar ma Khalid da abin da ke ciki da sauran abin da zai yi, kuma ya riga ya gama da wannan abubuwan da yake ciki. Sannan na 54, azama Siddiq radiyallahu anhu ala fatih Sham, fastashara kibaru sahabati. Abubakar Siddiq yayi niyan dan abu da Sham, kuma sai Abubakar yayi shawari da me? Da sahabban manzo Allah. Su mastafta ahlul Yaman lil jihadi. Sannan yayi magana da me? Su mastaqarra ahlul Yaman lil jihad. Sannan ya ce mutanen Yaman, to ku da ku za a yi jihadin nan, da ku za a yaƙi mutanen nan, da ku za a ci nasara, da ku za a buɗe, da ku za a yi kaza da kaza. Wa aqadatul wuladati lil qiyadati wa arsalahu 40 jayshan lil bilad Sham. Ya tura mayaƙa guda huɗu wanda za su je su buɗe garin Sham. Na farko, kana qiyadati Sham, jayshi Sham, kalamun min Yazid bin Abi Sufyan. Na farko an fara da Yazid bin Abi Sufyan kamar yadda muka faɗa ɗazu. Na biyu kuma akwai Abu Ubaida ibn Jarrah. Na uku akwai Amr bin As. Na huɗu akwai Shurahbil ibn Hasana. To wa'annan mayaƙan su aka same su je su yaƙi Sham. Kowannen su kuma an faɗa masa ƙofar da zai shiga. Na 55, kanat jiyashil mukhallafina bi fatai Sham talaqa sawaban fi tanfidh al mahawilat al maraka ilaiha. Tana da me? Kowa da abin da aka ce masa za ta je ta yi. Na farko, faqad kana tawjihi jaysh al imperator ar-Rum allati tamyizu bi qiyadati wa kasratiha adaduha. Sannan me su imperator, su wa'annan mutanen Rumawa wanda suke da suka kullo wannan abubuwan da suke da alaƙa da shi tun a da, haka ake faɗan su imperator, kuma har yanzu haka ake faɗa musu. To da aka kullo wannan abubuwan da suke ciki, su da suna da yawa, suna da yawa sosai, mutum 100,000 da wani abu ne. Amma mene?
Ya sahabbai za su yi su gama da su? In sun tunkare su yan kaɗan, to za su samu matsala, amma suka bi su kaɗan kaɗan kaɗan, to za su ci nasara da wayo. Farisa fasala Siddiq wa amala bi wadihi aljar. Kuma Abubakar Siddiq ya san abin da ke tafiya kai. Fa amara Siddiq li jayshi bintisabi ila al-Yarmouk. Sai ce to dukkan ku, kowannen ku ya taru a Yarmouk, muna buƙata a taru a Yarmouk. In an taru a Yarmouk, to magana ya kare. To amma ya za a taru a Yarmouk? Amr bin al-As yana yankin Falasɗin, kuma ba hali ya tsallako ya zo wannan wajen, saboda akwai mayaƙan da za su tare shi. Khalid bin Walid yana yankin Tabuka, shi ma akwai mayaƙan da za su tare shi. Abu Ubaida bin Jarrah haka, haka shi ma Yazid bin Abi Sufyan da Shurahbil bin Hasan, kowannen suna da wani abin da za su tare su a hanya kamun su iso wajen da za a zo a buga yaƙin da za a buga. To amma mene, su kuma Farisawa sun riga sun kulla cewa sun tare wani wajen da ba halin a wuce. To amma duk da haka, me abin da Allah ya ga dama shi zai. Sun riga sun gama da wannan abubuwan. Khalid bin Walid ya yi amfani da dama, aka je aka gama da su, aka ci nasara akan abubuwan da ke da alaka da su da sauransu, abun da yake da alaka. Wata jama'u hunaka wa huna wa amara Khalid bi masiri bi nisfi jayshi Iraq nahwa jayshi juhud sham wa amara bi yaqina al-juyush hunaka. Aka ce to Khalid, mutanen da suke tare da kai a Iraki, da ka buɗe Iraki, a raba biyu, ka ɗebi rabi ka tafi da su, rabi kuma ka bar su a Iraki, so kar a bar baya da ƙura. Aka ce to in su sun tare baya, to babu wanda zai iya zuwa daga inda kake ciki nan, barantana ya zo ya same ka a baya. To an riga an tare nan. Sai aka ce to shi kuma sai ya ɗebi mai mayakansa sai ya tafi da su wanda za su tafi can. Na 56, istata'a Khalid bin Walid an yuhaqqiqa intisarun azima a Sham min ahammiyati marakati Ajdan wal Yarmouk. So Khalid bin Walid yayi ƙoƙari ya ci nasara a wannan yaƙi da za a yi na Sham, ya ci nasara a Ajdan, ya ci nasara a Yarmouk. To tunda ya riga ya ci nasara a wannan wajajen, to ya karya Farisawa yanzu. Su duk wajen da za su tare mai, an riga an gama da su yanzu. To yanzu sauran kuma mai a fuskanci asalin shi shugaban wanda za a zo a yaƙe shi da za a ci nasara a kansa. Na 57, يمكن للباحث أن يستنبط أهمية المعاملة السياسة الخارجية في دولة الصديق. Sannan ana da buƙatuwa ka fahimci cewa me shin Abokan Siddiqu yayin shugabancinsa da kalifancinsa da aka yi, to wanda suke wajen gari kuma yayi siyasar da su kula da su, me ya kula da su a siyasarsa na wajen gari, na wajen ƙasa, da me da me aka kula da su, wani hanyoyi aka bi dan a ci nasara a kansu. To yana da buƙatuwa mu ji me suka faɗa. Wa hiya badhalul hibbatid dawla fi nufus al umam. A sami daular ta zama tana da muhimmanci, tana da soyuwa a ran mutane, sai su gane cewa wannan wajen tana da soyuwa a wajen su, to ba za su so ta lalace ba, ba za su so ta wargaje ba. Yanzu kamar mu a ce 'yan ƙasa su ji suna son ƙasarsu, suna son ta ci nasara, suna so a nime a ci nasara, kar a ci nasara a kanta, suna so ta zanna cikin kwanciyar hankali da abin da ake da buƙatuwa zuwa gare ta, duk wani ni'ima da kwanciyar hankali. In ya zama na ƙasa tana da buƙatuwa da wannan, matasanta ya zama suna da wannan abubuwa a kansu, to insha Allahu al'umma za su zanna lafiya. Ba za su taɓa jin cewa ba wanda zai goyi bayan ƙasarsa ta lalace in ba wanda bai da tunani ba. Saboda in ƙasarka ta lalace, baka da inda za ka je a duniya sai a nan. To in ka bari kuma ta lalace baka zanna lafiya ba, ya za ka yi? To baka da inda za ka je ka kwanta lafiya da kwanciyar hankali. To yana ga cikin abubuwan da Siddiqu yayi, ya kula da wannan abubuwan da yake ci, wal adlu bainal umam, sannan ayi adalci tsakanin al'umma, war rafqi bil ahli, kuma a dinga tausaya musu. Kar wanda suke gwamnoni su dinga tsanani a lokacin Abokan yake faɗa, kar kuma su yi tsanani ma mutane, kar kuma su dinga mai wuce mai gona da iri, su dinga tausayawa, su dinga kulawa da abun da ya dace da adalci. Wa raf'il ikrah alal umam, duk wani abin da al'umma ba su son shi, su yi ƙoƙari su tare musu. Kar ya zama al'ummar akwai wani abin da take jin tsoro kuma za su bari abin ya zo ya cin nasara. A duk wani abin da ake da bukatuwa da ana jin tsoronsa, to Abubakar Siddiq ya yi ƙoƙarin a tare shi, kar al'umma su zo su faɗa cikin sa da sauransu abin da yake ciki. Wa adalatul jaziratul bashar bainahuma bainal islam, sannan duk wani abin da yake da alaka na dan adam, a yi ƙoƙari a tabbatar da cewa me yake kai na daidai, me yake kai wanda ya saba ma al'ada ta al'umma, ya saba ma ɗabi'a na al'umma, to a yi ƙoƙari a kawar da wa'annan duka su zama me suna tare da al'umma musulmi, su zama sun kauce wa musulmi, ba a son bari a samu wani shubha da sauran abin da yake da alaka da shi ba. Sannan na 58, al-matala'a lil futuhati fi ahdi Siddiq radiyallahu anhu. To wani ƙasashe da wani da ina aka bubbude a lokacin Abubakar Siddiq, da me da me aka yi?
Yumkin an yastanji khatu'atin ra'isa lil qatar al harbiyya allati sara alaiha wa kayfa ta'ammuluha. Kuma ya za a yi to wasu ƙasashe da wani aka mai, kuma ya yi al'amura da su, tunda an buɗe yanzu musulmai sun samu karuwa na musulunci, misali da bayi da sauransu, kuma akwai da ba Laraba ba, to ya za a yi mu'amala da su, ya za a yi amfani da su, ta ina za a yi? To duk wannan daga cikin abin da Abubakar Siddiq ma asid al-akhdh bil asbab, to ya za a yi a ɗauki hanyoyin da ya kamata a tabbatar da wannan. Wa kaifa kana hadhihi al-qatar al-mahkama alamat min ulama min awamil an-nuzul an-nasr wa tamakkun min Allah azza wa jalla lil muslimin. To duk yana daga cikin abin da mai musulmai sun samu nasara da nutsuwa da kwanciyar hankali a ƙarƙashin wayannan abubuwan da yake ciki. To wani hanyoyi ya kamata a cin nasara, abin da yake da alaka da shi. Wa min hadha al-qatar ma yali, abin da yake cikin wannan shine abin da zai zo, al-ilghalu fi bilad al-adu. So aya me ayi ƙoƙari an shiga cikin me garuruwan abokan gaba bila adadin, ba tare da adadi ba, mutane da yawa su taru a ciki, shikenan. Kar a bar su su zama su kadai ne a ciki, su suka fi yawa. In su suka fi yawa kadai, to zai zama al'umma za su zama mai suna da ƙalubale. Sau da a iya kulla wani munafurci da kullalliya har a zo a cimma nasara musulmai amin bayan da sun ci nasara a wannan wajen. To duk ana da buƙatuwa mai musulmai su zama suna da wannan idon akan abin da ke da alaka da shi da sauransu. Hatta mu da muke wannan ƙasa tamu Najeriya, kafirai yamma da suka mana abin da suka yi da suka tafi, to muna da buƙatuwa idon mu ya zama yana buɗe da duk abin da suke kai kawa ƙasar mu. Saboda in ba haka ba, duk wani hanya da ya zama na mu ci nasara, ba za mu ci nasara ba, wallahi za su iya tarewa. So in mun ta buɗe can ma za su tare can. So ya za su yi, idon su yana nan akan mu. Duk wani abin da muke da bukatuwa na ci gaba, to za su yi ƙoƙarin su tare da sauransu. To mun ƙoƙari mu kula da wannan abubuwan da yake ciki. Wa hatta tadairul muslimina at-ta'ab, sannan musulmai suka su gajiya da abin da yake ciki. Wa hashal quwwati wa haddasa al, su yi ƙoƙari suna da ƙarfi a ciki. Ta'azimul ulama al-a'da lil jaysh, dan su gwada ma abokan gaba akwai runduna fa har yanzu da za su iya yakan su ko da sun yi motsi akai. Tahdidil hadafi min al harbi, dan me a tabbatar musu cewa mai mayaƙin ko da ka ji tsoron mutum, ka gwada masa baka ji tsoro ba. Saboda me? In ka gwada masa ka ji tsoro, shikenan ya ci nasara akan ka. Amma baka gwada masa ka ji tsoro ba, ka ci bai ci nasara akan ka ba. Magana ya riga ya kare, ka ci nasara akan shi. Sannan me min al-harbi ita'an li afdaliyati al-maslahati al-amma, sannan a dinga gwada cewa maslaha na al'umma duka shi yafi sama da maslaha mutum ɗaya, sama da kowa. Azal al-madinati al-maraka, sannan a dinga gwada cewa me saboda wajen yaki at-tatawwur fi asbab al-qital, sannan a dinga ƙoƙarin ya za a dinga gwada musu yadda hanyoyin yaki yake da yadda za a ci nasara. Salamatul qatar, saboda dan a samu kwanciyar hankali wajen me wajen da yake na me na tsoro da za a fada ciki da sauransu. Al-ittisali ma qiyadati zu khalifatun wa fitan, ya zama khalifan yana da fitina, yana da kulawa da inda zai kai kawo. Wannan duka na gaskiya abubuwan da Abubakar Siddiq yana da dogon kaifin basira, yana da hangen nesa, yana da abubuwan da ya dace na mai kuwa da yake da shi Allah ya masa na ilimi da sauransu. Malai ya ce na 59: بين الصديق رضي الله في توجيه للقائدة والجند حقوق الله تعالى كمصابرة أدو والإخلاص. Sannan Abubakar Siddiq ya gwada ma abokan gaba, ma wanda za su je su yaƙi abokan gaba, su yi haƙuri, su kula da haƙoƙin Allah, kuma su kula da yin aikin dan Allah, kuma kar su yi wuce gona da iri akan da yake ciki. Wa ada'il amana, su dinga ba da amana. Wa adamil mu'amalati, kuma da mai mummunan mu'amala kan su yi. Wal muhabarati fi nafsi dinillahi, da kuma gwada mai kabilanci wajen taimakon addini, a tsaya kan addinin Allah. Wa wadai huquqil qiyadati ala jundihi war ra'iyya, kuma su dinga ƙoƙarin mayaƙan su a dinga ba su haƙoƙin su da duk abin da suke da buƙatuwa a kai. Katalazzumu ta'atu, kuma su dinga lizimtan yin musu da'a, su mayaƙan su dinga yin da'a ma shugaba. Wal masawi ila imtisali umurihi, kuma su dinga mai kai kawo wajen mai bin al'amuran su. Wa adami masawi musawarati fi shay'in min qismati al-maghnam, sannan me kar a zo an yi yaƙi an gama, kowa yayi, sai a ce to yanzu wani bashi 10,000, wani bashi 5,000, wani bashi 2,000. A'a, kar a yi haka, a ba mu kowa daidai inda za a ba mu kowa, saboda kar wani ya ga an fifita wani, saboda me zai jawo ya ƙi yin abin da ya dace, abin da ake so a ciki. A yi ƙoƙari a yi adalci akan wannan abubuwan. Wa gairi zalika min al-huquqi, da sauran haƙoƙi. Wa fassala Siddiq radiyallahu anhu min kilali wasiyatihi, kuma Abubakar Siddiq cikin wasiyarsa ya faɗi cewa min fi huquqatil jundi, abin da ya shafa haƙoƙin mayaka, kastiradi wa tafaqqud ahwali, a dinga duba su, a dinga kai kawo, a dinga duba ya rayuwarsu yake ciki da yake tafiya. Wa rifqi bihim fi sirri, kuma a dinga tausaya musu abin da suke yi. Wa an yuqima alaihi al-urf Afu wal niqaba, kuma a dinga yafe musu kuskure, a dinga gwada musu abin da ya dace. Wa tara mawdu'un nazalihi al muharbi adu. Sannan ne wanda za a saukar da abokan gaba, a dinga duba inda za a saukar da in sun zo sun kawo wasiƙa, a girmama. Sannan kuma mayaƙan a dinga duba inda za a ajiye su, kar a ajiye su wanda za su sha wahala. Wa adadi ma ya hatajju ilaihi aljund, da kuma adadin shi wanda za a tura shi ya je ya kai kawo, a san abin da yake da alaka da shi, min zaudin wa ulfin, da ƙari da kuma abin da yake da buƙata. Wa ta'rifu ala akbar al-adu bil jaysh siyaf. Sannan me a dinga ƙoƙarin a samu labarin abokan gaba ya yake kai kawo ciki, li salamatul jundi, dan me mayaka su samu kwanciyar hankali abin da yake ciki. Wa taridu ala jundi, da kuma gwada ma mayaƙan cewa da mu ci nasara insha Allah. Wa tadhkiruhum bis sawabillahi, kuma dinga gwada musu cewa me ai sakamakon wajen Allah yake. Wa fadl shahada, da kuma falalan shahada in mutum yayi. Wa mushawaratu zu ra'ayin minhu, da kuma shawari da wanda yake da ra'ayi, ya san iya yaƙi, amma shi ba komanda ba ne, amma ya iya yaƙi, ya san inda yaƙi yake. To saboda haka matsayin ka na shugaba sai kai shawari da shi, ya za mu ci nasara waje kaza, ya za mu yi kaza. Duk Abubakar Siddiqu ya faɗa, cikin su akwai manyan mayaka, aka ce kai ba a gaji, ba a hakuruntuwa da mai da shawarinsu, amma kar a ba su mai jagoranci. Irin Al-Aswad Al-Ansi da ya zo musulunta, shi an ce kar a mai bashi jagoranci, amma kuma ba kar a gaji da mai neman shawarar sa wajen yaƙi, saboda ya san yaƙi, mayaƙi ne shi, ya iya yaƙi. Aka ce kar a gudu da wannan. Abubakar Siddiqu duka yayi wannan abubuwan da yake ciki. Wa an yalzama bima aujaba Allah min al-huquqi, kuma su yi ƙoƙari su lazumtu abin da Allah ya wajabta musu. Wa an yanhahu an istighar, kuma mai an jihad bizar, kar su dinga damuwa, shagaltuwa da shuke-shuke da abubuwan da ke da alaka, aw tajridin ko kuma wani abu. Wa kullu hadha al-huquqi qad istakhrajahu min risalati wa wasiyati lil qiyada. Duk wannan an samu cikin ame saƙon wasiƙa Abubakar Siddiq ga mayaka da abin da ke da alaka da su. Duka Abubakar Siddiq ya turo musu da wannan dan me? Dan a ci nasara akan abin da ke da alaka da mayaka da suke ciki da sauransu. Na 60 da dai malai ce anna ta'amul fi harb al-futuhat al-islamiyya yara tawqif Allah ta'ala li jaysh al-khalifata Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Lalle Abubakar Siddiq kowa ya tabbatar da cewa ya wannan da aka yi, wallahi Allah ne ya datar da shi kawai aka ci nasara, ba wai dan ƙarfi da wayo da ake da shi ba. Faqad istata'a tilka al-juyush al-muzaffar an taksira shuruk ar-rum wal Farisa. Lalle wayannan mayaƙan duka Allah ya taimake su, sun ci nasara mai sun karya Rumawa da Farisawa, sai da suka karya su. Wa fataha tilka diyar, aka buɗe duk wayannan gidajen. Wa fi waqtin qasira, a lokaci dan kaɗan, a shekara 2 da Abubakar Siddiq yayi, fi tarikhul hurub, a cikin yaƙi da aka yi. Wa min ahammi asbabi tilka futuhat imanul muslimina bil haqqi alladhi yaqatilu min ajliha. Babban abin da yasa aka ci nasara wallahi shine me? Imanin da mai musulmai suke da shi me wallahi wannan imanin sun shine yasa suka ci nasara akai. Allah ne mai sa su ci nasara. Imanin su da Allah ne mai kawo nasara da komai, kuma dan Allah suke yaƙin, wallahi shi yasa suka ci nasara, ba wai dan wayon su da dabarar su da iya yaƙin su ba. Yana daga cikin abubuwan da suka sa suka ci. Ta'asiyar sufatul harbi min almuslimina, sannan me da kuma yaya harbin, yaya yakan yake, yaya abubuwan da ke kai kawa ciki. Simahul muslimina wa adalati, saboda tausayawa da musulmai suke da shi da kuma me da adalci da suke da shi. Ma'a tilka sha'abi, da kuma wanda suke ciki, rahama'ul muslimin fi taqdir jadira wal khuruj wa wafa. Sannan suna da tausayawa abin da ke da alaka na mai mayaƙan da kuma mai fitar musu da abin da ya dace na tausayawa. Sara'atul muslimin alwasita min ar-rijal wal qiyadatu al-azima, ihkam al-kafara al-islamiyya lil harbi wa ghayri dhalika min asbab. Sun yi ƙoƙari duk wani abin da ke da alaka da kar a ci nasara sun kauce masa, duk wani abin da zai sa a ci nasara kuma sun nufashe shi wajen tausaya ma mayaka. Wanda ya kuskure kar a ce an masa walakanci, wanda yake da bukatuwa a taimaka masa a masa, wanda ke da bukatuwa ga ana abubuwa duk a masa. Duk sun yi wannan lokacin Abubakar Siddiqu an yi ƙoƙari an gama kamanta wannan abubuwan da ke ciki. Sannan na 61, adaman nuzulil mardi bis Siddiq wa ashrafu alal maut. Sannan me an zo Abubakar Siddiqu bai samu rashin lafiya daga farko ba, kuma bai samu matsala ba har lokacin da me ya zo da bar duniya, ba da bi iddati ijabati ulama li ta'limiha. Sannan yayi ƙoƙari me dab dai bar duniya kuma da abubuwan da ke da alaka da shi da zai da sauransu, da abubuwan da ke da alaka da zai na ilimin su. Iktar al-khalifatul qa'ida, kuma ya zabi mai shugaba na mai na baya. Wa istishar kibar sahabati radiyallahu anhum min al-muhajirin wal ansar. Sai da ya shawari da ina masallaci, yayi shawari da me da mayaka cikin al-ansar da mutanen Madina da mutanen Makka. Ba da an tammata tashri'i Siddiq li Umar wa wafaqahu al-mu'azzam sahaba. Bayan Abubakar Siddiq ya yadda Ya amince cewa me zai ba mu Umar dan Khattab khalifanci. Bayan ya yadda zai ba mu Umar dan Khattab khalifanci, sahabbai ya shawari da muhajirin da al-ansar, dukkan su kuma suka yadda akan cewa me a ba mu Umar. Katabahu Adam maktuban bil yaqra'u alayhi nas fil Madina. Sannan sai ya rubuta littafi, sai ya ce to a je a karanta mutane me a cikin Madina, a karanta mutane fil amsar, a cikin mutane da ko'ina. Wa akbara Umar radiyallahu anhu bi qutu'atihi alqa'ida wa Arafa ma azama ma alzama alayhi wa lazumu bizalika. Kuma ya ce Abubakar, Umar ya ce Umar kai ne shugaba bayana, kuma da komi da komi na gaya ma, gashi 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 a rubuce, ya gaya masa haka. Wa ablaga nasu bi lisani, kuma isar wa mutane da kansa. Wa ada madarakatu hatta la yahsulu annahu ay laysa wa tawjih wa tawajjaha bid-da'wati ila Allah yunajihi wa yasbituhu kaunu nafsihi. Sannan me yana ganin ya koma ya ci gaba da addu'a da neman dacewa wajen Allah ya datar da Abubakar Umar din kansa, Allah ya datar da shi akan abin da ya dace dan ya ci nasara akan abin da yake ciki da abin da za a bashi na shugabanci. Wa kallafa Usman bin Affan radiyallahu anhu an yatawalla qira'atul ahad. Sannan ya ce Usman dan Affan kuma shine aka sashi ya zo ya karanta wannan alƙawari da Umar da aka rubuta na Umar cewa shine khalifa mutane alan nasi. Wa kaza Umar bai'atul Umar qabla mautihi, kuma aka yi mubaya'a wa Umar kamun ya bar duniya. Wa qama bi tawjih al-Faruq inda maktalahu bihi. Lokacin da me bayan an zaɓe Umar dan Khattab kuma ya fara mai ce masa kai kaza, kai kaza, kai kaza, da kai nasara kaza, da kai nasara kaza, da kai nasara kaza, duk ya gaya masa. Kuma bayan mu yanzu sai a ce an zaɓi gwamna ko shugaban ƙasa wanda zai tafi, kuma me suna gaba da shi, suna faɗa da shi. Maimakon ya ce masa ni abubuwan da na yi na fuskanci matsaloli kaza da kaza da kaza, ban iya fuskantar su ba yanzu dan zan bar kujera, kuma ba hali in gyara su. To so da kai ina baka shawari ka yi kaza da kaza da kaza dan ka tsira a rayuwarka, dan ka tsira ma nasarar abin da ka yi na shugabanci. A mu ƙoƙarin ma ya za a yi ma shi wanda ya zo din ya bincike shi dan ya walakanta shi, shi wanda zai tafi ma kuma yana me yana tsoron wannan kare walakanta shi, amma ba zai faɗa masa shawarin da ya dace ko ƙwaya ba. Shine matsalar da muke ciki. Allah ya rufa mana asiri. Na 62, annal qutu'at allati sarat alaihi Abubakar Siddiq fi ikhtiyar khalifati min ba'di. Lalle abubuwan da Abubakar ya kai kawo dan ya zaɓi khalifa bayan sa kamun ya bar duniya, la ta tajawazu shura, ba ta wuce ma shura ba, bi ayi halin min ahwal, ba ta kauce ma kowane halin da ake ciki ba, ba ta kauce ma shura na zaɓen shugaba inda ake zaba ba, ba ta kauce ma wannan abubuwan ba. Wa in kanat ijaratan muttabi'a fiha ghayra ijabatan muttabi'a, duk da dai an yi ta ne ba tare da ana ganin an yi ta a fili da sauran abin da ke da alaka da sauransu ba, amma dai me fi tawalla Abubakar nafsahu, hatta ci zaɓen sa kan shi kansa Abubakar din. Wa hakaza tammatul ahd khalifatul Umar bi shawa'ib bi shura, haka aka tattara aka mi aka tabbatar da Umar shine shugaba bayan me an yi shawari. Waltifaqahu, da kuma ittifaqi. Walan yuraddu tariki khilafu ma waqa'a halu, kuma ba a taba rawaitowa ko ƙwaya ɗaya mutum da ya ce ya saba ma wannan abin da Abubakar din yayi ba, babu mutum ɗaya, babu. Wa waqa'a haulahu ba'da zalika, ko kuma ya ce a shi yana ganin bai kamata ba bayan haka. Wala ayi ahadin nahada tul ahadihi, kuma ba wani wanda ya ce ya saba ma duk wani abin da Abubakar ya bari na me na abin da ya dace har ya bar duniya, babu wani abin da wanda ya saba ma Umar abin da yake ciki. Liyan zi'a amru bal kana hunaka ijma'un ala khilafati, kai ijma'i ne ma akai akan khilafancin Abubakar ne Siddiq, kuma aka ijma'i akan khalifancin Umar dan Khattab. Wa ala ta'atihi fi isna'i hukmihi, fa kana jam'u wahidatun wahida. Aka tattara duka aka dunkule waje ɗaya, aka ce Abubakar shine ya ce ya zaɓi Umar khalifa bayan sa, kuma al'umma suka yarda da wannan abubuwa da yake ciki da sauran abubuwan da yake ciki. Na 63, خرج الصديق رضي الله عنه من هذا الدين من هذا الدنيا بعد أن جاهد عزيم في سبيل الله نشر دين الله الفارق. أبو بكر الصديق ya bar duniya bayan ya riga ya gama abun da ke da alaƙa da na mulkinsa, kuma ya tattara duk abun da zai yayi. Wasa tadallu hudurat al-insaniya madinatu li hadha ash-shar Sheikh Jalil. Kuma me sai ga Madina kuma yanzu za ta faɗa mai cikin wani abu na mai na kuncin rabuwa da wannan tsoho babba mai girma mai daraja, shine Abubakar Siddiq. Bayan annabinta babu wanda fita daraja. Hamala liwa'i da'watir rasul, kuma mai wanda ta ɗauki da ayami mafi girma na tuta na da'awa na musulunci, mafi girman abin da ya dace wanda yi.
Wasa me yayi ba da Rasul sallallahu alaihi bayan manzon Allah barka su tabbata gare shi. Wa habala garsun alaihi salatu wassalam, ya ɗauki shuka da manzon Allah yayi na da'awa ya ci gaba da yada ta. Wa qama bi ri'ayatiha, ya ci gaba da rainonta da kuma tattara ta. Bazal al adu wal har, ya ci gaba da me da adalci da yaƙuƙuwa da aka yi. Wasiqamahu azka dami ash-shahadati, kuma me ya zo ya tabbatar da cewa me wasu suka yi shahada, wasu kuma suka ci nasara a nan duniya, da kuma abin da ke da alaka da shi da aka yi. Min kulli samaratin atahu jazira, kowaye da aka bashi me abin da yake da alaka da shi, huququhu ibratat tarikh, duk abin da ke cikin tarihi. Taqdiman azima fil ulum, mafi girmamawa da aka masa, ɗaukakawa da wasu saqafu wal fikr, da kuma irin shugabancinsa da tunani da yake da shi, da abubuwan da yayi na Abubakar Siddiq da yayi, da kuma mai taimakon addinin musulunci da yayi, wa nashrullahi bihi islam fil umami wad dawlati wal shu'ab bil harakat al futuhat al azima, da kuma abin da ya kai kawo aka dinga cin nasara akai. Na 64, anna hadha al mujaddid mutawaddi qabala lil naqd wat tawjih. Abubakar Siddiq da abin da yayi da tsayuwa da yayi, wa ma hiya illa muhawalat mawdu'u hadafi ma'rifat al-haqiqati asl al-khilafati as-siddiq rashida, lakin nastafidu minha fi harakat al-mustamirra litahkum shar'a Allah wa nashr dinihi. Amma me ba za ka fahimci wannan ba sai ka duba abin da ya wuce na bayan, wanda ya zo na bayan sa, inda aka ci nasara da abubuwan da aka yi a lokacin Abubakar Siddiq bayan ya bar duniya, da abin da Umar ya zo ya ci gaba da shi da sauransu, abin da ke da alaka da shi. Malam yake cewa to abin da muka tattaro kenan, wa as'alullah al-azim rabbul arshil karim an yaqbala hadha al-juhud al-qabul hasana, wa an yubarik fihi, wa an yaj'alahu min a'mal as-salihat allati ataqarrabu bihi hal bihi ilayhi, wa an yahmuzana wala wal ikwanina alladhina a'anana ala ikmali min ajri was-sawa wal mafaba wa rafiqat an-nabiyyin والنبيين والصديقين والشهداء والصالحين. واقترحوا هذا الكتاب بقول الله تعالى: ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وبقول الشاعر أبو الوليد لابنه: أطلب العلم ولا تكسل فما أبدأ الكير على الأهل الكسل، اكترف للفقه في الدين ولا تشغل عنه بالمال والكتيل، وهجر النوم وحسل، فمن يعرف المطالب يحق ما بذلوا، لا تقم في الذهب الأرباب كل ما سواه دأب وسلا. سبحانك اللهم ربنا بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Wannan shine ƙarshen tarihin Abubakar Siddiq da muka yi a cikin karatu da muka yi guda 24 kenan, a cikin abin da ya zo a taƙaice a cikin Hikmatun min at-Tarikh ma bayna wafatin Nabi sallama ila maqtal Husayn radiyallahu anhu sanata 61 hijriya, na Ash-Shaykh al-Allama Usman bin Muhammad al-Kamis, wadda abubuwan da zamu iya kawowa kenan a ciki, dan mun ɗauko ne kaɗan, dan muna da ayyukan da ya kamata da yawa a ce me an yi su, amma dai me su wayannan su ne abin da zamu iya kawowa kaɗai, da abubuwan da aka yi da sauran abubuwan da ya rage, da kuma abubuwan da aka yi na abokan Sidiku da abubuwan da aka yi na sauransu. Sai mu haƙura a nan, in mun gani in Allah ya kai mu sai mu zo kuma mu ci gaba daga abubuwan da ya rage na sauran abubuwan da yake na khalifanci da aka yi kuma bayansa na Umar ɗan Khattab. Sai mu zo mu fara mu ji kuma wasu tahawulat ne da Umar ɗan Khattab yayi, wasu ayyuka ne Umar yayi a bayansa, da abubuwan da ke da alaka da shi da sauransu, wanda abubuwan da yake ciki da abubuwan da aka yi da sauran yaƙuƙuwa da aka yi na musulunci da sauransu, wadda kuna ga kamar abubuwa da abokan da Siddiqu yayi da sauran abin da ya rage masa na rayuwar shi da yayi, shine muka karanta yanzu. Kuma wanda abubuwa ne da 'yan mun ɗebo 'yan kaɗan ɗin dan 64 nan, amma duk da haka ana da buƙatuwa zuwa ga wasu, amma ba dole mun ɗauko su ba, za mu haƙura a haka, sai mu gani kuma in Allah ya kai mu gobe sai mu zo mu fara tarihin Umar ɗan Khattab in Allah mai kowa mai kuma ya kai mu. Wa subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakallah lafiya. Ya Sheikh.
Malam, Allah saka da alkhairi. Biya nake shi.
Na jiki jiki a kwana biyu.
Lafiya alhamdulillah ya Sheikh.
To Allah ya sa ya zama kafara, Allah ya sa ya zama kafara.
Amin ya rabbi, amin amin. Amma kamar daga yau nan jikina ya fara warware, na fara samun ƙarfi ma, ina cin, na fara cin abinci.
Ka fara samun sauƙi sosai sama da a baya.
Wallahi na fara cin abinci. Wallahi sama da baya ba.
So malam, Allah ya baka lafiya.
Sama da baya ba. Amin ya rabbi. Amin.
Na'am, to Allah ya baka lafiya malam.
Amin. Amin ya rabbi.
Allah ya baka lafiya malam, Allah ya sa ka fara ne, Allah ya sa ka fara.
Amin ya rabbi, na gode malam.
Wa alaikum salam. Malam Almakawi. Na ga kaman baya kusa ne Malam Almakawi. Malam Ibn MM.
Assalamu alaikum, akramakallah.
Wa alaikum salam. Malam, an wuni lafiya?
Lafiya kalau, alhamdulillah. Ya karatu a muna godiya sosai, mun ji daɗi.
Mun gode.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin. Na ga Almakawi baya kusa kenan. So za mu shirya, za mu je karatu in an jima, za mu je karatu Malam Zubairu Madaki insha Allah. Za mu je aji. Malam Almakawi.
Insha Allah. Almaki ba kusa.
Ina ga baya kusa ne.